Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai farin jini, wato Mata Ginshiƙin Al'umma, inda muke shigo da mata masana domin yin fashin baƙi akan abin da ya shafi soyayya a mahangar addini. Darasi daga Ahlul Bait alaihimussalam, ilimi tare kuma da zamantakewa. A yau shirin namu ya karɓi baƙuncin Malama Khadija Ibrahim, inda za mu tattauna da ita akan kyautata alaƙa a tsakanin ma'aurata. Ku kasance tare da ni Zainab Abdullahi da kuma ita wannan baƙuwar tamu domin jin yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. Malama Khadija, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanku da shigowa.
Yawwa, barkanmu.
Fatan kun zo lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Yau maudu'in namu zai yi duba ne akan kyautata zamantakewa tsakanin ma'aurata. Bari in baku dama ki ce wani abu kafin ni ma in ɗan tofa albarkacin bakina.
Tam, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. To, maudu'in da ya kasance akan kyautata zamantakewa tsakanin ma'aurata, a taƙaice za a iya cewa magana ake yi akan abin da ya shafi aure. Wanda ta yaya za a kyautata wannan zamantakewan zai koma ne ga bahasin menene shi auren a ƙanƙin kanshi. Farko in aka dubi aure aka ɗauke shi, za a ga wani shari'a ne na hukunci da Ubangiji ya hukunta, sa'annan ya sunnata shi ga annabinsa, annabin rahama, wanda ya zama sunnan annabi, wanda ya wanzar da shi zuwa ga bayinsa. To, a wannan fannin akwai buƙatuwa na a san menene wannan auren, yaya ake yin wannan auren, yaushe ake yin wannan auren, tare da waye ake yin wannan auren, a ina ne ake yin wannan auren. Wa'innan tambayoyi idan ya zamana an ba da amsar su, to su ne za su yi driving mutum ta kai ga har ya san yadda za a kyautata zamantakewa a tsakanin ma'aurata. Tunda aure ya kasance wani aiki ne na farko da Allah Subhanahu wa ta'ala ya fara sa shi ga bawansa Annabi Adam. Bacin ya halicce shi, Annabi Adam ya ji feeling na kaɗaici, solitude, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya shi ya bacci. Bacin nan a wannan marhala Allah ya halitta Sayyida Hawwa'u, wanda ya ƙawata ta daga kwalliya na aljanna, ya sanya ta daidai kan Annabi Adam. Bayan farkawan Annabi Adam salamullahi alaihi, sai ya ganta, wanda daga nan first attraction sai ya sa ya ji yana santa. Ta kai ga zai taɓa ta, mala'iku suka ce ya dakata, akwai tsari da hukunci na Ubangiji wanda ya sharɗanta. Annabi Adam yake cewa wannan ai tawa ce, Allah Ubangiji ya halacce mun ita. Sai mala'iku suke ce mishi ita ka ce, amma akwai sharɗa da Ubangiji ya sanya. Sai Annabi Adam yake tambayan su menene wannan sharaɗin? Sai suke cewa sai ka ba da sadaki kuma sa'annan ka nemi izini. Sai ya ce gurin wa zai nema? Suka ce mishi gurin Ubangiji. Ya koma gurin Allah yake cewa ya Allah, menene sadakin wannan baiwa taka? Sai Allah Subhanahu wataala yake cewa sadakin wannan baiwa tawa shine ka koya mata koyarwa na addinin Musulunci, kuma sa'annan kai salati ga Annabi da iyalan gidansa. Alaihi wa alihi wa salli ala Muhammad wa ali. Wannan ɗan takaitaccen bayanin ya nuna mana cewa aure in general wani ɓangare ne na bautan Ubangiji. Wanda questions ɗin da na applying a baya, ya ake yin shi, yaushe ake yin shi, a ina ake yin shi, da wa ake yin shi. Idan aka zurfafa bincike sosai, a nan ne za a iya fahimtar shi kanshi auren, me hadafin shi, me hikimar da Allah ya sanya shi ga ɗan adam da sauransu. Wannan a taƙaicen taƙaitawa kenan.
To Malama Khadija, bari in tofa albarkacin bakina kafin in ƙara baki dama. Shi idan aka ce zamantakewa abu ne wanda ake yin shi dama tsakanin mutane guda biyu. Kuma ba yanda za a ce ai zama tsakanin mutum biyu ba tare da kyautatawa ba. Akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce ana dubawa a tsakanin ma'aurata wanda shi ne zai ba da dama wurin ganin cewa an kyautata. Ɗaya daga ciki akwai abin da ya shafi misali rashin ƙumbiya-ƙumbiya a tsakanin ma'aurata. Idan muka duba za mu ga da yawa ma'aurata, musamman ma Zan iya cewa maza sukan ɓoye wasu abubuwan da ya shafe su ga matayensu. To idan ya zamana a zamantakewa akwai ƙumbiya-ƙumbiya, to za mu iya cewa ba a kyautata wannan zamantakewan ba. Amma idan ya zamana cewa a zamantakewa akan faɗa ma juna abin da ya shafi juna, misali wani magana ne wanda ya shafe ka, to kada ka bari matarka ta ji wannan maganan a wurin da ya zamana cewa wani ne wanda ba kai ba, akasinka kenan. Haka zalika a matsayinki na mata ke ma kada ki bari mijinki ya ji wani magana naki, kuma wani magana misali mu ce mai mahimmanci wanda ya shafe shi, amma sai ya ji shi a bakin wani wanda ba shi ba. To kin ga a nan za mu iya cewa ba a kyautata zamantakewa tsakanin ma'aurata ba. Kuma wannan abu ne wanda yake affecting aure sosai. Abokin zamanka zai ga cewa baka mutunta shi ba, baka daraja shi ba, tunda har akwai wani abu wanda zai shafe ka, ka iya ɓoye mai amma ya ji wannan abun a bakin wani. Haka zalika a ɓangaren mazan ma, ya zamana ka ɓoye ma matarka abu sai ta ji a bakin wani, misali wani ma ba danginka ba, ko abokinka ko wani naka dai, kin ga ba a kyautata wannan zamantakewan ba. Amma rashin ƙumbiya-ƙumbiya yana ɗaya daga cikin abin da yake sawa ake kyautata zamantakewa a tsakanin ma'aurata. Wato duk abin da ya shafe ku ya zamana cewa kai ta ji a bakinka, ke ma ya ji a bakinki. Bari mu ƙara baki dama ki ce wani abu, Malama Khadija.
To na'am, a wannan gaɓa ta ƙumbiya-ƙumbiya da kika yi magana tsakanin ma'aurata, ita rayuwar aure tun farko da buƙatuwan ɗan adam idan zai yi abu ya san menene wannan abun, wanda wannan ne zai ba shi dama na daidai gwargwado ya kamanta iya nashi ya bar ma wa Allah sauran. A lamarin ƙumbiya-ƙumbiya na aure, Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Alƙur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wannan aya tana nuni akan cewa duk wani protection, duk wani provision, sa'annan duk wani guidance yana cikin al'amarin da ya shafi aure. Shi al'amarin aure abu ne na tsarki, abu ne na guidance, kuma abu ne na wanzar da iyali a tattare da al'umma. To one thing, kamar yadda na magana a farko, shine da buƙatuwa na a san menene wannan auren, da waye za a yi wannan auren, yaushe ake yin wannan auren, a ina ake yin wannan auren, kuma menene ayyukan da ake aikatawa a cikin wannan rayuwar auren. Tun farko ana gina asasi, musamman kin san gurare an bambanta, regional geographical location an bambanta, da kuma yanayin culture da values da norms na guri. Suna taimakawa gurin yadda mutane suke kallon abu. Da kika yi magana na ƙumbiya ƙumbiya, misalin aka ce a al'amarin da ya shafi Hausawa, za su iya cewa an samar musu da gado ne, sun taso ne sun ga ana yi. Wanda ba wai sun karanci ainihin menene addinin, menene musulkai, afwan, menene auren ba. Yau da a ce ana ba da kyakkyawan image ga aure, to zai rage wannan fannin da ya shafi ƙumbiya ƙumbiya. Tunda ɗan adam yana buƙatar dangana, yana buƙatar bango. Mutum idan ya fara daga yaro zai tashi daga matashi, daga matashi zai zama ya kasance miji, daga miji ya zama mahaifi. Wanda wannan marhaloli ne mutum yake samun sauyi, kuma a kowane marhala akwai bangon da yake buƙatuwa ya jingina da shi. To aure wani rayuwa ne wanda gabaki ɗaya al'amura babu wacce ta ƙunshi rayuwar mutum kamar aure. Misali, mutum zai yi sallah, babu ranar da zaka ce zaka buƙata da sallah. Zaka kullum kana azumi, babu ranar da zaka ce zaka buƙata da azumi. Amma mene shi aure gabaki ɗayan shi kana da buƙatuwa da shi. To yaya zaka gabatar da wannan buƙatan nan taka, kuma yaya zaka gabatar da wannan zamantakewan taka? Wannan a taƙaicen taƙaitawa kenan.
Sannan har wala yau akwai abin da zan yi magana a kai wanda ya shafi gaskiya da riƙon amana. Yana daga cikin abubuwan da suke sawa ake kyautata zamantakewa a tsakanin ma'aurata. Idan ya zamana a tsakanin ma'aurata babu gaskiya, babu riƙon amana, to za mu iya cewa kawai dai ana zaman ne. Misali, sai mace ta taɓa yin wani abu na rashin gaskiya, sai mijin ya zo ya gano cewa wannan abin da ta yi na rashin gaskiya ne. So da yawa maza Zan iya cewa yawanci, to daga wannan lokacin fa kuma shikenan baki da gaskiya a wurin shi. Ko da zai ci gaba da zama da ke, zai dai ci gaba da zama da ke ne, amma ba wai da abin da ya shafi gaskiya ba. Ƙila duk abin da kika yi zai ce eh, ya ji ya yarda, amma wannan rashin gaskiyan da kika taɓa yi shi zai zo ya yi affecting zamantakewan, sai ya zamana cewa kawai dai ko me kika ce ko me kika faɗa zai ce eh, ya ji, amma ba wai da sunan ya yarda da ke ba. To shi yasa yake da kyau wurin kyautata alaƙa ya zamana akwai gaskiya da kuma riƙon amana. Idan har ya zamana cewa akwai gaskiya, to duk wani abu wanda za a yi zai kasance wannan gaskiyan ita ce akan gaba. Ko da ma misali zaki faɗa gaskiyan, ko da wani abu mara daɗi zai biyo baya, to ya zamana cewa wannan gaskiyan ita ce key wanda mutum ya yi riƙo da ita a zamantakewa. Saboda mu ɗau misali, ko ba zamantakewan aure ba, ko alaƙa ne kake yi da mutum sai ya zamana babu gaskiya, to wannan alaƙa kawai za ta zamana cewa ana yin ta ne. Idan muka ɗauki misali riƙon amana, ya zamana a matsayinki na mace ki riƙe amanan mijinki, misali amana ne na dukiya, ‘ya'ya, musamman wannan abu guda biyun, dukiya, ‘ya'ya da kuma muhalli misali. Akwai da kuma abin da ya shafi misali mu ce ɓangaren abinci. Akwai wasu matan da suke yin wani kuskure, zaki ga cewa miji ya kawo abinci, to misali baki tambaye miji ba, sai ki ɗauki wannan abincin sai ki ba maƙota. Misali ina maganar misali a ce misali ɗanye kaman haka, ko ki ɗauki wannan abincin misali kina akwai wani mabuƙaci sai ki bashi, ko ki ɗauki wannan abincin ki kai ma iyayenki ba tare da mijinki ya sani ba, kina ganin kaman duk abu misali an zama ɗaya. Wannan kuma kuskure ne babba wanda ake, kin ga a nan amana bai yi aiki ba. Haka zalika abin da ya shafi ‘ya'ya, misali ɗanki ne yana wani abu, kin ga ya fara wasu ɗabi'u da baki gane ba, to ya zama wajibinki ki sanar ma mijinki, in ma mataki ne a ɗauki mataki, ba wai ki bar abin ba ki ce ai maybe zai daina ko wani abu. Ko da wani abu ne ya faru da ɗan, misali akwai iyayen da zaki ga abubuwa da dama sukan faru da ‘ya'yansu, amma ba tare da miji ya sani ba za a je a yi sorting komai. Kin ga amana ba ta yi aiki a nan wurin ba. To yana da kyau ya zamana cewa wurin kyautata wannan alaƙan an kawo abin da ya shafi gaskiya da kuma riƙon amana a tsakanin ma'aurata. Bari in baki dama ki ƙara cewa wani abu.
Tam, a wannan gaɓar bari ya zamana ko da briefly ne magana akan shi auren. Misali wancan questions ɗin farko da na kawo na menene auren, what kenan ko? In a taƙaicen taƙaitawa za mu iya cewa sunna ne na Annabi wanda Allah Ubangiji ya sharɗanta ga bayinsa, ga mai hali, kuma ga ayoyi nan da suka ba da bayanai a kai. Wanda gabaki ɗaya yana nuna bauta ne na Ubangiji. A cikin hadisin Annabi yake cewa duk wanda yake so ya kasance tare da ni to ya riske ni yana mai mata. Haka sa'an nan yake cewa baya tare da ni duk wanda bai ɗabbaka sunnata ba. Menene wannan sunnatawa? Shine aure. Wanda wannan yana ba da takaitaccen ta'arifi akan cewa aure bauta ne na Allah, ba wani ɓangare ba ne na rayuwar mutum. Sa'an nan sai mu koma ga me yasa ake yin wannan auren. Shi wannan aure bayanai suna nan da yawa, malamai sun yi bayani a kai, shine ana yin shi ne sabida wanzar da iyali na farko kenan, kuma da samar da tsarki da tsarkake ɗabi'u da kuma shagaltar da bawa daga yin ɗawainiyoyin da suka danganci Ubangiji. Allah Subhanahu wata'ala mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. To ya tsara ma wa bawa rayuwa ne mai tsarki gabaki ɗaya, wanda a ciki ya sanya mishi ya kamar yadda zai ci abinci, yake jin yunwa ya nemi abinci wanda zai yi nourishing jikin shi ya samu lafiya ya abin da zai yi. Haka nan ya sanya mishi wani fanni na desire da zai buƙata ya satisfying ɗinta. To ta yaya zai yi satisfying ɗinta bacin Ubangiji mai tsarki ne kuma baya karɓan wani abu sai mai tsarki? Shine Allah ya kawo hanya ta mai tsarki, wato aure. Wanda a nan za mu kalle shi a me yasa ake yin aure. Ana yi ne saboda dalili na wanzar da iyali kuma da tsarkake ɗabi'u, sa'annan da shagaltar da bawa daga ayyuka wanda suka danganci Ubangiji. Kamar misali idan kai miji ne, kullum abin da kake yi akan matarka bautan Allah kake yi. Idan provision na abinci kai, kana bautan Allah ne. Idan kariya ka bata, kana bautan Allah ne. Haka ke mata, idan kin tsaftace gida kina bautan Allah ne. Ko me kika yi gabaki ɗaya bautan Allah ne a wannan marhala. Sa'annan a dawo marhala na yanzu an samu iyali.
Duk wani kumaji, makaranta, karatu, rashin lafiya, tarbiyya, komi da komi da bawa yake a cycle ɗin aure bauta ne na Ubangiji, wanda Allah bai bar bawa kawai haka nan ba. Wannan dalili da kuma dalilai da suka kawo da yasa ake yin aure kenan. Sa'annan shi wannan auren yaushe ake yin shi? A ciki aya take cewa wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Wato yayin da mutum ya kai marhala na bulug da kuma rushd, wanda akwai bayanai sosai akan menene bulug da kuma rushd, wato puberty and puberty may be and maturity. A maza mun san shekarun da suke kaiwa na bulug, da mata ma haka. Amma shin wannan shekarun daga mutum ya kai shi kenan ya kai ya aure? A'a, akwai abin da ake cewa maturity. A bayani na Imam Khomeini qaddasa sirru akan menene maturity, shine yayin da mutum ya iya samun imkaniya ta ɗaukar responsibility, taking decision daidai yadda ya kamata da hukuncin shari'a. Wanda shi ma wannan akwai bayanai sosai akan shekaru na bulug da kuma shekaru na rushd, wato maturity. Wannan a yanda ake yin aure kenan. Sa'annan akwai shekara da kuma tsara. Misali, yaro yarinya za ta auri tsoho ne, ko yarinya za ta auri saurayi ne, ko saurayi zai auri tsoho. Duka addini ya yi shimfiɗa akan wannan, kuma wanda malaman kimiyya da kuma fasaha da kuma kiwon lafiya akwai psychological bayani akan wa'innan ejin shekaru. Wannan fanni kenan. Sa'annan sai abin da ya danganci shi auren nan, yaya ga da tare da wa ake yi. Allah yake cewa ku aura daga salihan mata da salihan, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal duk Allah ya daidanta, tunda ya saka aure abu ne halas, to waye za a aura? Wanda a nan ne tambaya take bujirowa. Mutum gurin selecting mata ko kuma mata gurin selecting miji, tana da wajibi ta duba akan abin da wanda zai taimake ta ko kuma wacce za ta taimake shi gurin cimma hadafin halitta na Ubangiji. Misali, akwai wasu criteria da aka bayar, suna da yawa. Na farko, duba da hadafi. Menene hadafin mutum a rayuwa? Idan kai namiji ne kana neman mace, menene hadafinta? Shin wannan hadafin ya zama compatibility ne da naka? Sai ka duba. Sa'annan akwai family nobility, wato zuri'a, daga wani kalan zuri'a ta fito. Sa'annan akwai abin da ya danganci morality, wato halayya da ɗabi'u, wanda Annabi ya yi wa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wasiya akan ka auro ma yaranka, iyalanka mata ta gari. Da kuma fannin financial aspect, misali yaya mutum arzikin shi yake, daidai gwargwado zai iya riƙe iyali ko ba zai iya ba. Sa'annan da fannin da abin da ya shafi ilimi, saboda dole a yi rayuwa da ilimi, da kuma sauran wasu fanninnika da yawa. Sa'annan sai tambaya ta gaba, shi wannan auren yaushe ake yin shi? Shine yayin da ya zamana duka daidai gwargwado bawa ya ga wacce yake so, ko kuma a sa a namiji ya ga wacce yake so, akwai proposal wanda addini ya tanadar. Ba wai kawai mutum ya je ya tara yarinya shikenan ba. Proposal da zaka je ka sami magabata, ka tura magabatanka tare da magabata a yi magana. Bacin an yi magana, to menene next? Ba hakan yana nufin yanzu kun zama halas ɗin juna ba, a'a, akwai ayyuka wanda ku za ku aikata a tsakaninku, abin da ya danganci kiyaye al'amarin da yake na ajnabanci, muharrami da kai, afwan, wanda ba muharramin ka ba, wadda akwai aure a tsakaninku. Yanda kuke a da har yanzu haka kuke, har sai sanda Allah Ubangiji ya sa aka ɗaura aure, wanda kiyaye dokokin shari'a. Bacin yin wannan, an kai ga mataki na yanzu za a auren, to shi ranar auren akwai yanda addini ya tanada. Sa'annan a yanda za a kai mutane da kuma shi daren auren, duka akwai abubuwa da addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tanada yanda za a gudana, wanda wa'innan akwai falsafan da ya sa aka saka shi. Aka ce tun ran gini ran zane, daidai gwargwado idan bawa ya kumaji, to Allah Ubangiji shi kuma alkawarinsa ne da zai taimake shi ya cika mishi wannan. A takaitan takaitawa kenan, kan na cika ki da surutu.
Har wala yau, a abin da ya shafi kyautata zamantakewa a tsakanin ma'aurata, akwai wani ɓangare da zan so in taɓo, shine misali sauke haƙƙoƙin juna. Da yawan ma'aurata zan iya cewa ana yin aure ne ba ma a san menene haƙƙin auren ba. Misali, a matsayinka namiji, ka san cewa haƙƙinka ne ka bata ci, sha, Ilimi, tufatarwa, wurin zama da wasu sauran abubuwa. To a matsayinka namiji, idan har kana son a kyautata wannan zamantakewa, ka kyautata wannan zamantakewan tsakaninka da matarka, to wajibinka ne ka sauke wannan haƙƙoƙin wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ɗaura maka, kama daga abin da ya shafi ci, sha, ilimi, sutura, tufatarwa da sauransu. Haka zalika ke ma a ɓangaren ki na mace, dole ne ki sauke haƙƙoƙin da yake kanki na mijinki. Misali, kula da abin da ya shafi ji da ganin shi daga wasu abubuwa, abin da ya shafi abincin shi, tarbiyyan iyali, lafiya. Misali, ba wai in na ce lafiya an fahimci me nake nufi. To akwai haƙƙoƙin da da dama idan ba a sauke su a wannan auren ba, to ba a kyautata wannan zamantakewa ta aure ba. A matsayinka namiji, sai ka zo sai baka ba matanka misali abinci ba, kin ga an samu gibi a kyautata alaƙa. Misali, sai baka ba su ilimi ba. Misali, kin ga wannan ma an samu matsala a kyautata zamantakewa. Haka zalika ke ma mata, misali baki kiyaye mai dukiya ba, baki ba ma 'ya'yan shi tarbiyya ba, ke ma baki kyautata wannan zamantakewan da ke tsakaninku ba. To yana da kyau misali a san menene haƙƙin da ya rataya. Misali, tun farko shi yasa ma in zaka yi aure yana da kyau ka san haƙƙoƙinka a matsayinka na miji akan mata. Ke ma mata ki san haƙƙoƙinki na mata, ke ma yana da kyau mata ki san haƙƙoƙinki akan mijinki. To in aka san wannan abubuwan sukan zo da sauƙi, akan kiyaye su wurin kyautata wannan alaƙar tsakanin mata da miji. Haka zalika akwai abin da ya shafi girmamawa da kuma mutuntawa. Girmamawa da mutuntawa yana ɗaya daga cikin abin da yake kyautata alaƙa a zamantakewar aure. A matsayinki na mace, wajibinki ne ki girmama mijinki ki kuma kyautata wa mijinki. Idan har a matsayinki na mace baki me ake cewa, baki rissunar da kanki ba a matakin zamantakewa, to akwai matsala a wannan zamantakewar taku. To wajibinki ne a matsayinki na mace, tunda kina ƙarƙashin mijinki ne, dole ne sai kin risina. Haka zalika kai ma a matsayinka namiji, akwai lokacin da kake buƙatar ka ba ma mace umarni, akwai lokacin da kake buƙatar ka lallashe ta, akwai lokacin da kake buƙatar ka taimaka mata ne gurin ganin cewa wasu abubuwa sun yiwu. Ba ko da wani lokaci ba ne ake nuna cewa misali ka nuna cewa kai ko da wani lokaci kai ne a samanta. Akwai lokacin da ake buƙatar zaka kwantar da kai ne, akwai lokacin da kuma umarni ne take buƙata. Saboda akwai wani mentality na mata da suke ganin cewa, yawancin mata sai suke ganin cewa ai dan yana matsayin mijina ba shi ba ne yake bashi daman cewa komai ne zai ce in yi. So wannan mentality ne na mata kuma wanda ba haka ba ne. Idan har ka ɗauki aure a matsayin bauta na Ubangiji, kuma ka duba salihan mata irin su Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Sayyida Zainab salamullahi alaiha, za mu ga me sun yi rayuwa ne a gidajen mazajensu. Za mu iya cewa ba za mu ce dai bayi ba, amma sun kasance masu ladabi da biyayya ga mazajensu. Duk abin da suka sa su sun kasance suna yi, kafin ma su ce su yi suna yi, kuma ba su taɓa musu ko jayayya da mazajensu ba. Duk abin da suka ce to sun kasance masu biyayya a gare shi. To ke ma a matsayinki na wacce kike ikirarin cewa kina bin Sayyida Zahra alaiha salam, kina kallon Sayyida Zainab salamullahi a matsayin wasu role models ɗinki, to wajibinki ne fa ki yi irin abin da suka yi. Ko da misali ba za ka ce ka kwatanta daidai da su ba, amma dai zaka siffantu da waɗannan halayyar waɗanda su suke da shi a gidajen mazajensu.
Akan al'amarin daidaita zamantakewa, iyayenmu su suke da alhakin da su tarbiyyantar da mu. Kuma wannan tarbiyyan ba wai ta fannin kawai mu bauta ma wa Allah, mu sallah, mu azumi da sauransu ba. Har yanda rayuwarmu za ta kasance, kuma suna da haƙƙi wurin zaɓa ma 'ya'yansu, wato mu, da wanda za mu yi zamantakewa, za mu yi rayuwa gabaki ɗaya. To shin kawai zaɓa mana abokanan zamantakewa ya wadata? A'a, akwai wani primary responsibility nasu. Na misali, idan suka ga yaransu sun kai wani marhala na bulug da iya fahimtan abubuwa, to a shawarce ya zama an yi preparing ground na iya sanar da yara daidai gwargwado abubuwan da suke abin da ya shafi al'amari na aure. Misali, Tun daga kan menene shi wannan auren, mutum ya san bautan Allah ne, da wace ce ya kamata ya mu'amala, menene ya kamata ya duba yayin wannan mu'amalan. Ya zama dai akwai wani preparation groundly da ya shirya ‘ya'ya su iya sanin aure ba wai kawai gado ba ne, na ga babana ya yi, na ga mama ta yi, to ni ma zan yi. A'a, bauta ne na Ubangiji, wanda though experience ya bambanta da abin da ka karanta. Amma daidai gwargwado, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum.
To Malama Khadija, bisa al'adan shirin, kafin mu kai ga rufewa, mukan ba wa baƙonmu dama ya zaɓa a tsakanin mutanen da zan ambato. To a wannan karan zan baki dama a cikin shahidan da muke da su, ki zaɓi shahidi ɗaya. Duk wanda kika zaɓa zan baki dama a kan shi ko a kanta.
Ok, tom, na zaɓi Shahidi Os na Tudun Wada.
Ok to. Zan so ki faɗa ma masu kallon mu abu uku game da rayuwar wannan shahidin.
Tom, shi wannan shahidi, daidai information ɗin da nake da shi a kan shi shine wani role model ne wanda mutane inda za su bibi tarihin shi za su ga daidai gwargwado ya ɗabbaƙa al'amarin da ya shafi zamantakewa na aure. Wanda wannan har yau in ka tattauna da iyalansa za ka ga suna cewa su suna tsoron su sake yin wani aure sabida ba su da tabbaci akan za su iya samun wannan daidai gwargwado ko da bai kai shi ba. Za su iya samun wannan, 'ya'yan shi kenan da kuma ita matar shi, suna faɗin ba su da tabbaci na yanda za su iya samun wannan. Na farko kenan akan al'amarin aure, daidai gwargwado ya yi ƙoƙarin shi kuma sai Allah ya taimaka mishi. Sa'annan abu na biyu sai abin da ya shafi fannin ibadan shi, wanda shi ma in mutum ya bi tarihin rayuwar shi zai duba ya san lallai bawa ne abidi. Sa'annan sai abin da ya shafi khidmatun nas, wanda shi ma wannan ya yi ƙoƙari sosan gaske akan tafiyatar da wannan aspect ɗin.
Afuwan Malama Khadija, zan so ki maimaita mana sunan da kika faɗa, sunan shi shahidin.
Ana ce mishi Alaramma Ali Os.
Ok, masha Allah. To masu kallon mu, iya abin da muka iya kawo muku kenan a cikin wannan tattaunawar tamu ta yau. Idan ke mace ce kuma kina da sha'awar shigowa cikin wannan shiri domin ba da gudunmuwarki, to ki tuntuɓe mu kai tsaye a handles ɗinmu na Shahidanmu TV. Kuna da damar tambayoyi da kuma faɗin ra'ayoyinku a comment section. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me za mu tattauna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.